Ya faɗe shi ƙarya ne, kuma duk maganganun da kuka faɗa na ji ta ɗaya bayan ɗaya. Ba wani ne ake tunanin ya sa sakatariya wuta ba, Alasan Ado Doguwa ake faɗa. Alasan Ado Doguwa kuma babu magana cewa wai ana zargin ba zai ci zaɓe ba. Kowa ya san Alasan Ado Doguwa zai ci zaɓe tabbas, kuma duk wanda yake Tudun Wada Doguwa yana da wannan harshashen ya san zai ci zaɓe. Sakamakon ta'addanci ba halinsa ba ne. Ku 'yan Tudun Wada, ku kuka kona kayanku da kanku, kuma ku kuka haɗa wannan wutar tayar. An haɗa wutan taya ne saboda kada a wuce da motar sakamakon zaɓe, saboda suna so a ba wa soja abokin takara Alasan Ado. Ni kuma ni ce nan mata Alasan Ado, ba na fito ba ne don kare shi. Idan ma na fito don na kare shi ne, dole ne na kare shi saboda yana da hakkin da zan kare shi a kaina. Sakamakon idan mutum zai faɗi magana, ya faɗe ta iya inda ya san gaskiyarta. Ba a zo a faɗi magana ana tsine tsine ba. Ba a yi group ɗin nan dan siyasa ba, ba a yi kuma group dan a shigo da maganar siyasa ba. Da can ai dama da ba duk ma da akwai ni a ciki din ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah ba za a turo da wannan magana ba. To duk ɗan kutumar durin bura uban da bata fasa turo magana wani ɗan siyasa zai ci zaɓe ba, ta ci kutumar bura ubanta, don kutumar bura uban duk wanda bai fasa tsinewa Alasan ba, don bura uban shi kada ya fasa tsine masa. Group kuma dama ba dan ni aka haɗa shi ba, idan dan siyasa aka haɗa shi, kwanaki ma haka aka kama maganar siyasa nan ba akan wani ba, a kaina aka zo aka daina ci, aka ce a daina maganar siyasa banda maganar siyasa. Yanzu tunda an ƙara dawowa da shi. To duk ɗan kutumar bura uban da bata fasa magana Alasan Ado ba, bata fasa magana wai zai fara takara ba, a daina sakaye sakaye, ba wani sakaye sakaye, kawai a fito furi falo a faɗa. Ina daidai da kowace yar bura uba, tare muka yi Tudun Wada, tare muka zauna muka ci kwaki, tare muka zauna muka ci kanzo, tare muka zauna muna neman magi, gishiri, manja. Don haka duk matar da bata fasa faɗan cewa wai Alasan wai ya sa ai wannan abun ba, ku je ku binkita. Momi, ki yi haƙuri, ke kika gayyato ni wannan group din, amma dama ni na san cewa an yi wannan group din ne ba don siyasa ba. To ki yi haƙuri, zan biyo ki private, zan faɗa miki dalili na na fita. Kuma duk ɗan adam din da zai yi alƙalanci, billahi azim zai yi alƙalanci. DSS ne suka yi harbi, DSS ne suka yi harbi, amma da gaske ne mu ma kamar inda suka je suka kona mana gidan mu halak malak, halak malak, gidanmu na halak malak, ba wai wani wajen siyasa ba. To mu ma mutanen mu, yaran mu ne suka je suka ɗauki fansa, ɗaukan fansa aka yi sanyi. Kuma dama Annabi ya ce idan an maka ka, in ba za ka iya ka yi haƙuri, idan ba za ka iya haƙuri ba ka rama. To ramuwa muka je, kuma mun je. Duk ɗan durun wanda bai fasa faɗa ba ya.
Assalamu alaikum gabaki ɗaya al'umma Annabi Muhammad. Allah ya daga halin da na tsinci kaina. To kafin na fara cewa komai, zan yi wa mutanen mu ɗan Kwankwasiyya jaje akan abin da ya faru da mu na rashin nasara. So amma wanda Allah ya bashi, shi ma mu taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya sa ya kasance mutum ne adali, shi wanda zai tausayin talakawa. Mu dama buƙatar mu kenan. Amma maganar gaskiya, lokacin da nake cikin wannan halin da na ji irin kalaman da suka same ni akan Kwankwasiyya, cewar mu ne kamar na kusan na uku ma ko na huɗu, na shiga cikin tashin hankali ƙwarai matuƙa da gaske. Lokacin da ya kamata a ce ina waje zan yi amfani kuma zan ba da gudunmawa ta sosai akan abin da nake so a rayuwata. So da yawa dama ina yawan faɗa mutane cewa ni ba 'yar siyasa ba ce ba, kawai dai ni ina ƙaunar Kwankwaso saboda Allah. So na so in yi amfani da dama ta wajen bayyana ra'ayina akan Kwankwasiyya da kuma jama'a, amma Allah bai nufa ba. Don haka ina haƙurƙurtar da mu gabaki ɗaya. Kuma duba da yanayi, kowa ya san halin da na tsinci kaina a daidai wannan time ɗin da za a yi wannan zaɓe na Kwankwasiyya. Sai dai mu ce dama Allah bai yi rabansa ba ne ba. Duk abin da ba rabanka ba ne ba, to in ba za ka same shi ba duk yanda ka kai ga ƙaunar shi. So na yi kuka, na yi kuka matuƙa. Sannan shi wanda Allah ya ba mu ƙasar, shi kuma muna nan muna ta yin addu'a, muna ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa ya kasance mai tausayi ne shi a gare mu. Allah ya sa kuma mai duba ne da yanayin da muke ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana canji. Allah ya sa ya kula da mu kamar yadda Allah ya ɗauki amanar mu ya danƙa mishi. So ƴan Kwankwasiyya, ina taya mu jaje sosai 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 sosai. Kuma kar wannan abin ya sa a hassala ko a rinƙa furuci a kai, a'a, shi Allah ya ga damar ba, to mu taya shi da addu'a, Allah ya sa ya mana adalci. Idan lokaci yayi, sai ku ga wani lokacin Kwankwasiyyar ta zo ita ma ta yi. So dukkan mu musulmi ne. Sannan akwai magana na account, ana murza murza. Gaskiya ba ni da account ko ɗaya a TikTok. Hasali ma wannan account ɗin da nake yin bidiyo a kan shi ba nawa ba ne ba, na ƙanina ne da ya buɗe shi na karɓa na yi wannan bidiyon, amma ni ba ni da account a TikTok. Maganar gaskiya kenan.
Dan Allah kai haƙuri, ba wai na yarda in ci fuskar ka ba ko in wulaƙanta ka. A'a, ya kamata a ce ka kamanta. Wannan dai kanan ka ne, duk duniyar nan wallahi baka da kamar shi.
Saboda kanan ka ne, kuma kuɗe uban kuɗe Rarara. A ce ka bar shi cikin wahala. Saboda duk mai zuwa nan Lagos yana okada, wallahi wahala ce. Saboda su ma fata suke akan su daina. Ka daina zuwa kana ba 'yan matan banza kuɗi, ka bar 'yan uwanka a cikin wahala. Gaskiya ba kyau. Wannan dai kanan ka ne, uwar kuɗe uban kuɗe, bai kamata a ce kai mai wannan rashin adalcin ba. Ko da a ce zai okada a Lagos, abin da ya kamata Rarara, ka samu mashin wanda ya kamata ka siya mai, ba wai ka bashi ₦50,000 ko ba 50,000 ya baka ba ka cika ka siya.
50,000 ya bani.
₦50,000 ka ba ɗan uwanka, wai kana cika sai wani tsohon mashin yake okada. To ko da a ce boka ne ko malami ya baka wannan tsarin cewa ka taimaka wa 'yan uwanka, wallahi ya cuci rayuwarka. Sannan dukiyarka ba ta da amfani Rara, amma dan Allah ka yi haƙuri, ba nema haka dan cin fuska ba. Na yi ma ne domin ka gyara da kuma makamanci.